Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka, tashar da take kawo muku karatuttukan malamai don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi. A yau wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku zazzafan raddi na ilimi tare da nuna duniya jahilcin Dr. Idris Dutsen Tanshi a kan ƙaryata mu'ujizojin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya yi, da nuna ƙiyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda insha Allahu za a ji wannan raddin daga baki ɗaya daga cikin haziƙan matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, wanda yake kowa ya san shi ya yi shura a gwagwarmaya wajen kare mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama da addinin Musulunci baki ɗaya, wato a Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa, wanda insha Allahu shi zai gabatar da wannan karatu. Duba da cewa maganganun da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya yi a wannan lokacin ya fi ƙarfin, ya wuce gona da iri sosai, bai kamata a bar shi haka ba. Ya kamata a fito a ya nuna duniya jahilcinsa akan wasu maganganu da ya yi game da mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wacce ya ƙaryata, wanda kuma cewa wannan abin gaskiya ne insha Allah, tare da wasu maganganu da ya yi na taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda bai kamata a bar shi ba. Duk masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai so a bar shi haka ba insha Allah. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ban, Allah ya yarda ku dai biyo mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV don jin wannan raddin, wanda shine kashi na ɗaya insha Allah. Akwai kashi na biyu shi ma yana nan zuwa, za a kawo muku insha Allah. Kafin mu sada ku da malam a ji wannan raddi insha Allahu, in ka san farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna like, sannan yan uwa ya ƙoƙari a yaɗa wannan raddi zuwa sassa daban-daban domin a ceto yan uwa wa'anda suke ba su ilimi mai zurfi ba. Kuma ma mutumin nan ya fito ya maganganun nan a social media ya yaɗu, saboda kada yan uwa su ɗau wannan maganar ta mutumin nan su ɗauka gaskiya ne su tafi akan wannan fahimtar. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye imanin mu, amin. A yi sauraro da kallo lafiya.
Wannan shi ne ka'ida. In ka auka mana za mu auka maka. Amma dan ka sa yan tasha suna zagi su je su dai su ƙara zagi, suna rage mana ma wani nauyin ne. Amma dai kar hannun ka zo cikin mu. Muna kallo, muna kallo, ka taba mu, ka tafi.
Ku duba ana ji.
Sai dai kama mai yau ba mu sani ba, to wannan kuma jarrabawa ne, muna fatan kar Allah mana wannan jarrabawa. Yawa, ni wallahi ko a gidana na roƙon Allah, ya Allah kar ka sa wani ya zo ya mamaye ni shigo ban sani ba. Yawa. Amma in dai na sani kan wallahi dan motsa. In na sani dan motsa. Yawa.
An fara.
Allah sauka. Wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara. Tare da dukiyarsu da alfahari da 'ya'yan da suke bare musu amfani bayan tashin kiyama. Asara ce, asara ce. Mun kwana aya ta 21. Insha Allah sati mai zuwa muna cikin rayayyu. Za mu da ta 22 zuwa 23 insha Allah. Karanta mana tambayoyi.
Assalamu alaikum. Wannan tambayar cewa wai da gaske ne cewa girgije yakan yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ina ya tafi, girgije yana kansa?
Ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne. Kun ji tambaya? Hadiri. Wanda inda manzo Allah ya ce wai hadiri yana masa rumfa. Ƙarya ne.
A'udhu billah.
Ƙarya ne. Yayayen yan bid'a ne. Idan girgije yana masa rumfa, me yasa da ya je yaƙi rana ta buge shi har ya zo gindin bishiya ya zauna, har ma wani kafiri ya zo ɗauke takwabinsa?
Ma haka yake, wanda yake daga Allah turo hadiri yana masa inuwa, ba rana baya jin rana. Wani ma ya ce wai manzo Allah bai da inuwa ma.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Jama'a barkanmu da kasancewa daidai wannan lokaci domin gabatar da wannan karatu mai albarka wanda muka mata suna da jahili a barka da Allah. Wato wannan raddi ne kai tsaye zuwa ga ɗaya daga cikin tsagera da ke nan garin Bauchi wanda ake ce masa Idi Tanshi, wanda an sani abubuwan da yake yi alamu ne na hauka da taɓin ƙwaƙwalwa. To amma sai ya zamto zuwa yanzu ababensa saboda ƙiyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar kan zagin malamai, ya bar kan zagin manya, ya bar kan zagin waliyai, ya koma zagin a ya koma cin mutunci da ƙaryata mu'jizozi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda yan uwa suka samu sanarwar cewa yau za mu gabatar da karatu, mun farawa da danna muryarsa a yanda duk wanda suke saurara ake masa tambaya game da mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa tazlilul gamam, yanda girgije yake yin inuwa wa shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga lokacin da aka masa tambaya, buɗan bakinsa sai ya fashe da dariya ya ce wannan ba gaskiya ba ne. Kalmar a ce girgije yayi inuwa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan ba gaskiya ba ne. Na biyu ya sake ce ƙarya ne, na uku ya ce yaye yayen yan bid'a ne. Sannan aka tunzire da dariya, ya ci gaba da wasu izgiloli da yawa a cikin maganganunsa. To amma a cikin wannan maganar ƙarara abin da ya tabbata shine jahilcinsa ne ya bayyana ƙarara. Dama bai iya jan baki ba, balle ya iya fassara daidai. To wannan jahilcinsa ta tabbata ƙarara a cikin abubuwan da yake faɗi. Ya nuna cewa babu magana da ilimi a sakan biyu ka ƙaryata abin da littattafai sun tabbatar sama da littafi 100 kawai da ka da molanka, sai da kai ne sarkin jahilai, kai jahili za a bakka da Allah. To lallai mu ma mun sani duk wanda aka ce ga irin halayensa da irin ɗabi'unsa, na farko ba shi da manya, ba shi da mutunci, har ya kai ga kuma yana isa ga irin janabin manzo Allah sallam yayi maganganu wa'inda wa'innan maganganun a zahirin su radda ne. To amma ba burin mu faɗi hukuncinsa ba, burin mu shine abin da yake karyatawa yake kore shi a ilimi mu tabbatar da shi ta hanyar da ya dace ma ɗaliban ilimi da masu neman gaskiya su karɓe shi a koda yaushe. Kamar yadda na faɗa a cikin maganganunsa tun daga fara maganansa, babu ƙala Allahu babu ƙala Rasulullahi, kawai magana ne aka yi ta daka kuma an faɗe ta an more. Kamar yadda malamai suke cewa jahili ya ci ya more, ya sha ya goge baki, amma ranar lahira da ci ubansa. To wannan abubuwan shi ne abin da ya yi magana akan zatin manzon Allah, ya mai da annabi abun wasa, ya ɗauko matan annabi ya kwatanta da su. To amma ba kowane magana mai muni ba ne irin wa'innan ƙazaman masu ƙazamin baki da su yi akan manzan Allah, mu mu ɗauko mu yada musu domin su isar da manufansu. Sai dai iya nan da muka ɗauko muka saka, wanda suka bibi abin da ya faɗa sun ji irin munanan kalamai da ya faɗa game da zatin manzan Allah. Kamar yadda yan uwa sun fahimta suna bibiyan mu, abubuwa da dama ya sha faruwa. Yakan hau minbari ya zage mu, ba mu cika tanka masa ba. Yakan hau minbari ya zagi iyayen, ba mu cika tanka masa ba. Ya zagi shehunan mu, ya faɗi munanan kalamai a kai. Amma a nan ya zo kan jallayi ne, layin da ba za mu basa ba shine ya taɓa zanibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tare da isgiri da kuma jahilci. A cikin maganansa, kamar yadda na farko yake cewa wannan maganan ba gaskiya ba ne cewa girgije yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam inuwa, wannan magana ne na gaskiya wanda tare da dalilai, dalilan da kuma duk wani mai neman gaskiya idan ya gani da imani zai sallama ma wannan al'amari. Sannan abu na biyu da ya ce ƙarya ne, to shi fa jahili ya ce wa abu ƙarya baya zama hujja, ƙaryata abu baya zama hujja. Jahili kawai a yi magana ya ce ƙarya ne, wannan ba hujja ba ne. In haka ne ai kowa ma zai iya kawo wannan hujja. Yanzu duk tambayan da aka muku in ce ƙarya ne shikenan na kawo hujja, kowa zai iya ƙaryatawa. Misali Allah ma an ce Allah ne, jahili ya ce ƙarya ne. Manzan Allah annabi ne, jahili ya ce ƙarya ne. An yi Isra'i da manzan Allah, jahili ya ce ƙarya ne. Yau cewan jahilai ƙarya ne ya zama ƙarya? Bai zama ƙarya ba. Hujja ashe ka karanto dalili ka tabbatar wannan shine abin da yake tabbatar da haka. Kuma abu na uku, cewa da yake yi wato wannan kamar wato ɗaukaka ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam, a ce an jingina wa ma'aiki wato girgije yana bin manzo Allah.
Da yawa kafin mu shiga 'yan uwa su fahimta, wannan ba wani abu ne daga cikin mu'jizan annabi. Idan an ce girgije yayi wa annabi sallallahu alaihi wasallam inuwa, wannan ba yana nufin fa mun girmama annabi ne, girgije muka girmama. To amma kafin mu je ga wannan, kar ni ma ya zamto na yawaita magana irin nasa. Amma idan muka ce muku mutanen nan suna kin manzan Allah, sai a ce a'a ana so kansu ne. Amma kun ga irin ta kananu, idan muka bibi wannan karatun za ku fahimci cewa duk abu idan ya zamo girmama annabi ne ko ya zamto wani daraja ne na manzan Allah, to suna ki. Duk abu idan ya zamto kuma abu ne wanda ko da shubha ce wanda za ta nuna cewa raini ko kuma naƙasu ga zatin manzan Allah, da su kamba maganan su girmama shi su hau kansa kuma su zauna. To amma abin da za mu duba anan shine a maganan cewa girgije ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam inuwa, ba magana ba ne wanda aka kirkire shi daga bakin mu masu yin maulidi ko bakin shehunan mu, a'a magana ne wanda yake tabbatacce a cikin littattafan addinin musulunci, kuma ba he an ware maka batun da kan Bukhari da Muslim, wanda da kansu za mu fara kawowa. Shi yanzu kowa ya ji abin da ya ce, cewa ya yi ƙarya ne, ma'ana ƙarya ne yaye yayen yan bid'a ne. Wato zan so mu sake maimaita abin da ya faɗa kafin nan sai mu je mu ga asalin wato warwarar da za mu masa insha Allah a ilmance. Na'am.
Zuwa 23 insha Allah.
Na'am.
Karanta mana tambayoyi.
Ana ganin
Wannan tambayar cewa wai da gaske ne cewa girgije yakan yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ina ya tafi, girgije yana kansa?
Ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne. Kun ji tambaya? Hadiri. Wai duk inda manzo Allah ya je wai hadiri yana masa rumfa. Ƙarya ne. Ƙarya ne. Yayayen yan bid'a ne. Idan girgije ya masa rumfa, me yasa da ya je yaƙi rana ta buge shi har zo gindin bishiya ya zauna, har ma wani kafiri ya zo ɗauke takwabinsa? Ko ba gaba ne? Ko da ke su ba ma maza suka ce Ali ibn Abi Talib shi ma haka yake, wani inda yake tafiya Allah turo hadiri yana masa inuwa, ba rana baya jin rana.
To, a'udhu billahi.
Da wani ma ya ce
Anan kowa ya saurara da bakinsa yana ƙara maimaitawa, yana magana a game da cewa wato mu'jizan nan na manzan Allah na taslilul gamam cewa ƙarya ne kawai, jahilai ne suka kirkira, sannan kuma 'yan bid'a ne suka tabbatar da wannan magana. Abinda muke so kafin mu shiga ga wannan matsaloli ne, kun ji irin yadda yake so al'adabi ga janibin manzan Allah, shi yasa odiyonsa bayi da daɗin ji, yadda yake maganan in haka ne ya rana ta buge shi ta yi kaza, wanda duk wannan dama ɗabi'unsu ne ko ɗabi'unsa ne a cikin zantuttukansa zaka ga babu girmamawa babu mutunci. To amma wannan ba za mu je kan shi ba, mu fara tattauna game da wannan matsala na cewa shin cewa girgije yana yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallam inuwa ko kirkira ne kamar yadda ya ce yaye yayen yan bid'a ne. Abu na farko za mu je ga hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama, kafin nan kuma za mu zo mu haɗa masa jini da majina ta hanyar malamansa wanda kuma suka bibiye shi ko ya bi jahilcinsu irin wa'innan, su ma za mu nemo su sannan mu yi maganin su da gwargwadon abin da ya tabbata na hujja insha Allah. Abu na farko kamar yadda muka faɗi, al-Imam al-Bukhari ya rawaita hadisi a cikin sahih nasa, hadisi na 3231. Al-Imam Muslim ya rawaita hadisi a mujalladi na 3, hadisi na 1421, wanda Ibn Khuzaima ya ka cikin at-Tauhid nasa shi ma mujalladi na farko shafi na 111. Wannan hadisin da zamu karanto hadisi ne wanda Bukhari ya rawaita hadisin cewa a Ta'ifa girgije yana yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inuwa, kuma daga bakin Annabi Muhammadu. Idan har muka karanta wannan hadisin za mu ji shin waye makaryaci, shin wannan jahilin ne tsagera da ya karya shi ne makaryaci, koko al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim da al-Imam Ibn Khuzaima da ijma'in malaman duniya cewa wannan ruwayan da zamu karanto sahihi ne gar yake ruwaya, saka ƙaryata wannan hadisin da gangan. In kuma ka tabbata ka san wannan hadisin annabi ya faɗa sannan ka ce ƙarya ne, to ya ƙaryata annabi Muhammad, wanda kuma ya ƙaryata manzon Allah wannan kafiri ne, ya ridda kai tsaye. Amma in ko ka yadda kai jahili ne, to ka yi magana akan jahilci, wala takfu ma laysa laka bihi ilmun. Wannan hadisi na farko za mu karanta shine hadisin tasdilul gamama wanda ta yi wa manzon Allah inuwa a Ta'ifa, kuma wannan ruwayan al-Imam al-Bukhari ya rawaita, al-Imam Muslim ya rawaita. Wannan ruwayan dukkan bari mu kawo sanadin al-Imam Muslim daga Sayyidatuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, matar Annabi Muhammad, Sallallahu alaihi wasallam me tace? Annaha qalat li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Aisha tana zaune da annabi, tace wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullahi, ya annabi sallallahu alaihi wasallam, hal ata alayka yawmun kana ashadda min yawmi Uhud? Tun da kake ka taba shiga wani rintsi da wuya irin rintsin da ka shiga ranar yaƙin Uhudu, wanda har ta kai ga an yi rotsi wa manzon Allah, an karya ruba'iyar annabi Muhammad, haƙorinsa kenan, sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah ya ce na'am, na shiga wani hali. Annabi ya ce qaumuki, lalle mutanenki, na shiga wani hali. Laqad laqitu min qaumiki wa kana ashadda ma laqitu minhum yawm al-aqaba. Na shiga wani hali da mutanen Qurayshawa suka min na tsanani a ranar Aqaba. Idh aradtu nafsi ala ibn Abd Yalila, na mika kaina, na je na bijira wa ibn Abd Yalil. Wannan ibn Abd Yalil ibn Abd Kulal, na je na nema na mika masa musulunci, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi je Daifa. Manzo Allah ya ce falam yujibni, na je da kwaɗayin cewa za su amsa addini, amma ba su amsa min wannan saƙon da na zo musu da shi daga wajen Ubangiji ba, ila ma aradtu, kamar yadda na so. Fan dalaktu, sai na tafi, wa ana mahmumun, ina cikin damuwa, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, ala wajhi, damuwa ya bayyana a fuskata saboda irin yanda ya ɗebe tammani ga mutanen Makka. Gashi ya bar garin Makka ya je Da'ifa, an samu yara wawaye sun jefi annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce falam astafiq illa bi qurbi tha'alib, ban farka ba sai gani ina kusa da wani waje wanda ake ce mishi karni tha'alib, wani waje ne na yanyawa. Manzo Allah ya ce farafatu ra'si, idan na daga kaina, fa idza ana bi sahabatin kad adallatni, sai gashi ina kwance amma ina bacci ne a filin tantagaryar waje, sai gashi na girgije daga Ubangiji ta zo ta min inuwa ta rufe ni, in ji annabi Muhammad. Wannan fa daga bakin manzon Allah ne, annabi yana faɗin cewa ni ina kwance a fili, girgije ta zo ta rufe ni. Idan da dan tsaya iya nan, jahili zai ce a'a, ai in haka ne kawai girgijen ya zo wucewa ne sai kawai manzo Allah ya buɗe ido ya gani a kansa, dan zai iya yin wannan su'ul adabin ga janibin annabi. Amma sai annabi ya ƙara gaba a cikin hadisin, annabi ya ce da wannan girgije din ta lulluɓe ni, me ya faru? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa nazartu fa idza fiha Jibril, da na kalli girgijen nan sai na ga Jibril ne yana cikin wannan girgijen, yana cikin wannan girgijen tare da girgijen, ma'ana mala'ika ne Jibrilu yi wa manzan Allah fuka-fiki tare da wannan girgijen, inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Me Jibril ya ga manzan Allah? Annabi ya ce fanadani, Jibril sai ya kira ni, faqala, ya ce ya rasulullahi, inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, qad sami'a qawlu qaumika, qad sami'a qawla qaumika, Allah ya ji maganan mutanenka nan, mutanen Makka, da abin da suka mayar, wa ma ruddu alayka, da abin da suka yi, wa qad ba'asa ilayka malakal jibali lita'murahu bima shi'ta, Allah ya turo maka mala'ikan duwatsu, ka umarce shi da abin da ka so, in ka ga dama wannan garin za a je a kifar da su. Shine a hadisin manzon Allah ke cewa ni an umurce, an turo ne rahma ga al'umma, ba an turo ne mai azaba ba ne. Wannan hadisi hadisi ne sahihi. Al-Imam al-Bukhari ya rawaita hadisin, al-Imam Muslim ya rawaita hadisin, al-Imam Ibn Khuzaima ya rawaita hadisin. Sannan idan ka ce zaka kirgo littattafai, zaka gaji wajen kawo littafin wane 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 wane, kuma babu wani malami ɗaya da ya soki wannan hadisi. Hasali hadisi ne wanda aka rawace shi daga bakin da ba ta ƙarya, bakin annabi Muhammadu. Ashe ƴan uwa, ba sahabbai ba ne kawai suka ga annabi sallallahu alaihi wasallam na tafiya girgije yi wa manzon Allah rumfa, a'a, shi annabin da kansa yana ba da hikaya cewa girgije yana mun rumfa. Yau sai wani jahili a garin Bauchi akan dutse dan tasha tsagera ya tashi ya ce ƙarya ne. To yau sai kuna so mu ce ya sani ya faɗa. Idan muka ce ya sani ya faɗa, wannan riddadde ne, domin ya tabbata annabi sallama ya faɗa, kuma wannan mu'jiza ce wacce take mai ƙarfi, mu'jiza ce ga ta tabbata. Annabi da bakinsa ya ce fa'iza sahabatun kad adallatni, na buɗe ido ina kwance sai gashi girgijen nan dai da ake ce tana yau manzo Allah inuwa, annabi sallallahu alaihi ya ce gashi ta zo ta mini inuwa. Wannan hadisi ɗaya kenan muka fara kawowa daga cikin hadisan da za mu jero. Wannan maganar dan Allah yanzu mu ne muka karkari ƙarya muka faɗa, ko jahili ne ƙarya? Jahili ne ƙarya. Wanda jahili a bakka da Allah baka sani ba kuma baka san baka sani ba, zaka dawa azzad dawa'u lahu wa ma kullu mudawina dawa bil uddadi. Wannan jahili ne, fa idza wato yana kan gangare ne amma yana tan shine a kwaloluwar sama, yana ce ƙarya ne, yaye yayen yan bid'a ne. Wannan yana da cikin hadarin da komai sai su ce maka dan bid'a.
Girmama annabi shine biɗa. Yanzu abinda annabi ya faɗa maka tabbatar, amma kai kana nan a gefe, kana kan dutse, kana tashancinta da tsagerancinka, ka zo ka shigo fannin ilimi, ka yi ƙarya, ka ce ƙarya ne. Saka manzon Allah sallama yayi gaskiya, kai Idi Dutsen Tanshi kai ne maƙaryaci, kai ne maƙaryaci, kai ne munafiki wanda bai yarda da maganan annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Duk abin da zaka yi zamu iya barin farcen ka yayi yawo, amma kar ka wuce kanmu ka je ga zatin manzon Allah. Wannan kan za mu ja maka layi, za mu ɗauko yatsa kuma za mu nuna maka akan abin da ya kamata. Da Allah ‘yan uwa mu je gaba, ba iya wannan hadisi ba ne. Idan muka koma annabi sallallahu alaihi wasallam a diyar Bani Sa'ad, tun na kankantan shekaru, tun na kankantan shekaru manzon Allah idan ya fita tun na yaro, bai ban san ce na yaro, amma tun annabi shekarunsa na ƙananu, annabi sallama yana tafiya tun na hannun Halimatu Sadiya bai wuce shekara 4 ba, girgije ke bin manzon Allah. Kuma haisu sara sara wa haisu waqafa waqafat, duk inda man sarat, duk inda haisu sara sarat wa haisu waqafa waqafat, duk inda annabi ya tsaya girgije yana zuwa ya tsaya, duk inda annabi ya tafi girgijen yana bin manzon Allah. Wannan an rawaita abin tun annabi na kankantar shekaru. Ga ruwayan nan idan muka koma Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, idan ka ɗauki shafi na 367, sannan ka ɗauki Mukhtasar na Tarihu Dimashqa na Ibn Manzur, zaka gani mujalladi na 2 shafi na 139, Asira al-Halbiyya wanda shi ma al-Imam Abul Faraj al-Halabi ash-Shafi'i mujalladi na farko shafi na 168, zaka gani ya tabbatar da wannan mu'jiza. Ita ma wannan hadisin zamu karanta ta kafin mu je ga hadisi na gaba. Menene ke cikin wannan hadisi wanda zamu karanta a yanzu? Zamu gani a cikin at-Tabaqat na Ibn Sa'ad ya kawo mana daga hanyar Mu'az ibn Muhammad daga Ata ibn Abi Rabah, wanda shi kuma ya rawaita daga Ibn Abbas, dan babban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Me yake cewa? Kharajat Halima, Halimatu mai rainan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, wata rana ta fita bata ga Annabi Muhammadu ba. Tadlubun nabiyya, tana neman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa qad badatil bahw, to lokacin a lokacin dabbobin sun fita suna irin kaman yawo ɗin nan, sun fita irin wato ita sai tana Hadiza tana kwance, taqilu tana bacci da rana, dabbobi kuma sun fita sun je su suna yawo tare da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To lokacin ita sai tuna Khadija fa wajadatu ma ukhtihi, sai tuna Halima sai ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƴar uwarsa Shema'u. Fa qalat, take cewa fi hadha al-harri, yanzu a irin wannan zafin da ki bar ɗana Muhammad ya fita a ƙananan shekaru. Fa qalat ukhtuhu, ƴar uwan Annabi sai tuna Shema'u take cewa ya umma, ya ke mahaifiyarmu, ma waje da ake harran, wallahi wannan ɗan uwana Muhammadu tunda muka fito rana bai taɓa samun jikin shi ba. Ra'aitu gamamatan tuzillu alaihi idza waqafa waqafat wa idza sara sarat ma'ahu. Naga girgije yana bin manzon Allah, yana yi wa annabi inuwa, duk inda annabi ya tsaya girgijen sai ya tsaya, in annabi ya tafi girgijen nan sai ya tafi. Wannan fa manzon Allah yana ƙananan shekaru, take cewa duk yanda manzon Allah ya girgijen na bin shi, in ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya girgijen nan zai tsaya, dan kasancewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake bi. Wannan hadisin shi ma ga yanda yazo. Wannan ruwayoyi ne, yana da ruwayoyi daban-daban akan wannan, amma mukan kawo shi a taƙaice saboda muna da abin da muke so mu faɗi a nan gaba. To idan muka koma ruwaya na gaba za mu gani ba a iya nan ba, an sake rawaitan ruwaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana garin Sham, lokacin kuma annabi sallama ya kai shekara 17, lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam girgije a wannan lokacin ma bin manzon Allah yake duk inda annabi Muhammad ya tafi. Nan ma bari mu ji irin ruwayan da ya tabbata. Za mu ji gashi a cikin Tazlil Gamama wanda ya faru ga annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Sham. Wannan idan muka ɗauki Ibn Abi Shayba ya rawaito, al-Imam Tirmidhi ya rawaito, al-Imam Bazzar ya rawaito, Ibn Hibban ya rawaito, al-Imam Hakim ya rawaito, al-Imam Al-Baihaqi ya rawaito, Ibn Asakir ya rawaito, Ibn Hisham, duk sun kawo wannan abin da za mu karanto da wasu su baki ɗaya akan cewa annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi garin Sham ga abin da ya faru. Mu ɗauki ruwayan da Ibn Abi Shayba ya rawaita, wanda shi ma Bazzar ya rawaita, sannan Tirmidhi ya rawaita, Ibn Hibban, Hakim, Baihaqi sun rawaita daga isnadin Abdurrahman ibn Ghazwan, wanda suka ɗauko ruwayan har zuwa labarin nan daga Abi Musa al-Ash'ari, shi kuma daga babansa. Menene abin da ya tabbata mana? An rawaita daga Abu Musa al-Ash'ari daga babansa, ya ba da labari ya ce kharaja Abu Talib ila Sham. Abu Talib baban Sayyidina Ali ya fita zai je garin Sham, wa kharaja ma'ahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Ya fita tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam fi ashyahin min Quraish, tare da wasu dattijai na Qurayshawa. Falamma ashrafu ala rahibi habatu fahallu rihalahum. Lokacin da suka zo wajen Bahira ar-rahib mai ibada, sai dukansu suka sauka, suka saryar da sirdinsu, suka ce bari su huta a wajen shi. Fa kharaja alaihim ar-rahibu, shi wannan Bahira din sai ya zo sai ya same su, ya fito daga wajen da yake. Wa kanu qabla dhalika yamurruna bihi fala yakhruju ilaihim wala yaltafit. Duk zuwan da Larabawa suke yi daga garin Makka domin su tafi Sham don fatauci, idan sun zo Bahira baya fitowa ya zo ya same su, yana zaune ne a cikin sauma asa yana ibada. Amma ranar kawai suka ga ya fito ya zo ya same su saboda wani abin da ya gani, ya ga mai gidansa ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kala sai yake ce musu lokacin suna warware siddan su, sai shi ma ya zo yana yawo tsankanin su, yayi nan yayi nan, har sai da ya zo sai ya riƙe hannun Annabi Muhammadu. Manzo Allah sallallahu alaihi lokacin na kankantan shekaru, me ya ce manzo Allah? Yace hadha sayyidul alamin, hadha rasul rabbil alamin, hadha yab'asuhu Allahu rahmatan lil alamin. Yace hadha sayyidul alamin, wannan shine shugaban halitta, hadha rasulun min rabbil alamin, wannan shine annabin da Allah zai turo, hadha yab'asuhu Allahu rahmatan lil alamin, wannan fa shine rahaman kankat wanda Allah subhanahu wataala zai turo wa halitta baki ɗaya. To bayan ya faɗa sai wasu tsofi suka taso suka ce a'a, yaya haka, ma ilmuka, me ka sani akan sa, ka zo kai ka riƙe shi kana ta bambadanci kana ta yaban shi. Yace wallahi innakum hina asharaftum min al-aqba, ku ɗin nan lokacin da kuka taso tun daga Aqaba, lam yabqa shajarun wala hajarun illa kharra sajidan, babu wani dutse da kuka wuce ko bishiya sai ya zo ya faɗi a gaban Annabi Muhammad. Su suna tafi amma su ba su gani ba, amma shi gashi yana ba su labari, ba abin da ya faru sai ya faɗi yana sujada. Wala yasjudani illa li nabiyyin, kuma ba su taɓa yin sujada ma wani ba sai annabi, wannan kuma annabi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya gaya musu ya ce wa inni a'rifuhu bi khatamin nubuwa, na san shi kuma yana da wani tambari na annabta a ƙasa da kafaɗansa. Sannan kuma bayan ya faɗa kai sai ya koma sai ya ce bari in je in muku abinci. Da ya je ya yi musu abinci, shi Bahira bayan ya dawo, falamma atahum bihi wa kana huwa fi ri'yatil ibl, sai shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma cikin tumakin da suke tare da su. Bahira bayan ya dawo da abinci sai ya zo sai bai samu Annabi sallallahu alaihi wasallama a tare da su ba. Qala arsulu ilayhi, sun taro su abinci, a kar ku ci abincin nan, ku tsaya ku kira mun wannan wanda na zo na yabe shi, Annabi Muhammad. Bayan sun je fa aqbala, sai Annabi ya zo wa alaihi ghamamatun tuzilluhu. Manzon Allah yana zuwa a cikin rana ne, amma girgije ne yake bin Annabi na mai inuwa tana yin dafifi akan Sayyidina Rasulullahi. Wannan ruwayan shi ma yana da tsayi, amma ga shi nan abin da ya tabbata Bahirar rahib tun a wannan lokacin girgije yana bin Annabi a sararin samaniya yana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inuwa. Wannan kuma jahilin cewa yayi duk wanda ya ce girgije na yi wa manzon Allah inuwa dan yaye yaye ne, dan bid'a ne, jahili ne, ƙarya ne, kai ne makaryaci, kai ne jahili, kai ne dan bid'a. Domin Sayyidina Abdullahi ibn Abbas wanda an sani kanin Annabi Muhammad ne, sannan kuma mafi sanin ilimin tafsiri ne. Ku duba yadda ake cin mutuncin musulunci, wa irin wannan fa wai na fassara Alqur'ani. Yanzu idan har irin wa'innan gabotaran da suna fassara Alqur'ani suna kuma kan mimbarin manzon Allah suna karyata Annabi, ka zaci an gaya maka cewa tafsirin Qur'ani tashanci ne dabanci? Ba haka ba ne. To wannan abin da muke kara faɗi, idan an je gaba za ku gani ba a iya nan ba ne, ruwaya ya ƙara gaba. Ba wai iya girgije ne ke bin manzan Allah ba, mala'iku suna bin Annabi, dukkaninsu suna yin inuwa wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wa'innan mala'ikun idan mun duba, za mu duba ruwayan nan wanda an rawaita daga Abu Nu'aymin, al-Imam al-Baihaqi duk sun rawaita hadisi cewa tafiyar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da Maisaratul Gulam, wanda sai da tuna Khadija ta ɗauki nauyin fatocin manzan Allah ya raka wato sayyidina Rasul sallallahu alaihi Maisaratu, babban dan kasuwan sayyidatuna Khadija kafin ayi auren Annabi sallallahu alaihi wasallam Khadija, wannan tun kafin annabta. Amma Maisaratu daga cikin abin da ya zo ga wa sayyidatuna Khadija ta yi kwadayi, tace summa aqbala qafilan ila Makka wa ma'ahu Maisara. Maisaratu yana faɗin cewa lokacin da suka dawo daga manzon Allah sallama, Maisaratu yake cewa idza kanat al-hajiratu washtadda al-harru yara malakaini yudhillani. Idan ana tafiya da Annabi a cikin inuwa sai rana ya fito, ya ce da rana yayi zafi kawai zaka ga mala'iku sun biyo shi suna dafifi suna tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama inuwa. Wannan idan mun ce za mu yi ta bin ruwaya Ruwayoyi suna nan daban-daban. To amma idan kun fahimta irin wa'innan ruwayoyin, akwai ruwayoyi wa'inda malamai sun ce ruwayan da'ifi ne, amma ruwayoyin mafiya ingancin su dukkanin su mafiya yawanci sahihai ne. Akwai wanda za a samu rawi guda ɗaya a cikin sa da'ifi ne saboda ya zo a ta hanyar khabari, amma wanda suka zo ta hanyar ruwayar hadisi isnadin su jayyid ne, isnadi ne mai kyau. Bukhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, wanda gashi nan mun kawo ruwayan al-Imam Ibn Khuzaima, shi ma ya rawaito da ruwaya sahihi. Malamai sun bi kuma sun tabbatar da wannan hadisin. To amma abin da yake gaba shine da yawa abin da ke rudan wa'inda suke jahilai, jahilan kuma wanda suke masu kin annabi, masu ƙaryata mu'jizar manzon Allah, irin wannan tsageran wannan Dr. Jaki din, babban abin da ke damun su shine wai su suna ganin da su tsarkake annabi ne, manzon Allah bai kai ba, bari su rago mukamin shi, su ne masoya manzon Allah. Wanda wannan da yawa idan ma sun kyakkyawan tunani ne zai kawo wannan. Amma na sani a yaƙini na wannan mutumin ya raina ma'aiki ne. Shi yasa kalmomin da ku je na faɗi, wai na ce in haka ne me yasa rana ta masa duka? Kalma wa manzon Allah, ka faɗi wannan abin, an gaya maka irin wannan kalmar. Wannan kalmar idan da a ce wannan na da iyaye, ba zai iya sake wannan maganan ya faɗa wa ubansa ba. Ka ce wai babana ya je kasuwa ya dawo rana ta mai duka, kaga wannan kalma ne na raini, ka gaya wa ubanka wannan magana. To amma wanda bai da iyaye bai san kiman mutane ba ma, balle ya san kiman manzon Allah. Saka wannan irin jakancin ba a yin shi a fannin ilimi. Tsageranci ka tsaya da ita a can kan dutse, a can tashancinka, amma idan har zo zanabin manzon Allah, to tsageranci ya kau, a tsaya a yi abin da ya kamata, a kuma yi cikin ladabi. Wasu daga cikin malamai wa'inda suna wahabiyancin da aka ga suna ganin irin wannan suna tagafuli a kai, amma babban abin da ya haurar da wannan hauragiyar, wallahi na yi iya ƙoƙarin bibiya sai na ga Ibnu Taymiyya shine farkon wanda ya fara irin wannan hauragiyar. Amma kafin mu je kansa yan uwa, abu na farko a nan shine su suna ganin kamar idan mun ce manzo Allah rana inuwa yana bin annabi, wai an bambanta annabi da mutane, sai haka ba su yadda a faɗi haka wa manzon Allah ba. Amma abin da zai baku mamaki, yin fa girgije, Allah yana sa a yi girgije ma wanda yake azzalimi, girgije ya dinga bin azzalimi ma, ba ma manzon Allah ba. Kuma kowa ya yadda muna minal ma'lumi bid darura, in ka karyata wannan ma ka kafirta. Domin ga ayoyi a cikin Alqur'ani Allah ya gaya mana, wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahratan fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun thumma ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Sai Allah ya ce wa dhallalna alaykum al-ghamama wa anzalna alaykum al-manna was-salwa kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Ubangiji ya ba mu labarin Banu Isra'ila a cikin suratul Baqara. Allah yake cewa mun lokacin sun zo suka ce wa Annabi Musa, mu fa ba za mu yi imani da kai ba sai ka nuna mana Allah ƙuruƙuru. Take Allah ya sa tsawa ta kama su duka suka faɗi suka mutu. Sannan Allah ya tada ransu, bayan sun dawo Allah sai ce girgije ki musu inuwa. Wanda a nan in ka duba tafasir zaka ga bayani, sai da ɗauko tafsiri kusan tafsiri guda 70 duk sun tabbatar da wa'innan mutanen Banu Isra'ila wanda suka saba wa Annabi Musa, har Allah ya iya fushi ya halaka su a take ya tashe su, amma Allah ya sa girgije ta bi su ta musu inuwa. Ashe ba wani kayan gabar ba ne in har girgije ta bi manzan Allah ta masa inuwa. Ita girgizar ne ta ɗaukaka domin ta yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayan Alqur'ani idan mun koma suratul A'rafi, nan ma Allah subhanahu wataala ya ga mana wa dhallalna alaihimul gamama wa anzalna alaihimul manna was salwa. Allah ya ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, shi ma wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Wannan baya ga nan idan mun koma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu gani in abin da zai baku mamaki, za mu gani Albani ya kawo a cikin At-Talikatul Hisan dai akan na al-Imam Tirmidhi, wanda hadisin al-Imam Tirmidhi na 3508. Imam Tirmidhi ya rawaici hadisi wanda yana cewa kana timra'atu fir'aun tu'azzabu bi shamsi, matan fir'auna ana mata azaba da rana ne, akan gasa ta a cikin rana. Fa idan sarafu anha, idan suka zo suka kwantar da ita a rana suka yi flat da ita, me yake faruwa? Azallatha al-mala'ika, mala'iku da su zo su kewaye ta su mata inuwa, bi ajnihatiha da kafadinsu, wa kanat tara baitaha fil janna. Wannan abin da zai baku mamaki, abin da yasa na kawo inna a musulunci ba annabi ba ne kawai, domin wani yana nan da ya ce to ya za a ce haka ya faru da annabi, shi ma an fara shigan masa da wannan kalaman jahili din a barka da Allah din, to sai a zo maka da wannan kai ma ka kamu da wannan cutar. A'a, ai Allah ya saba haka, ga matan Fir'auna, amma ana mata azaba, kuma hadisi sahihi Har an zo ana mata inuwa, Allah ya turo mala'iku su buɗe fukafikinsu ba girgije ba su yi mata inuwa. Idan da aiwa matan Fir'auna, ya kuke ganin Annabi Muhammadu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Tana da martabar da ya kai a kwatanta martabar da martaban Annabi Muhammadu? Tana da martabar da ya kai a kwatanta da martaban wani daga cikin sahabban manzon Allah wanda suke yardaddu da Allah ya yarda da su? Amma kuma gashi Allah ya mata wannan albarkacin imani da ce da manzon Allah. To idan har wanda imani da Annabi Musa zai samu wannan, yaya kuke ji kuma da Musa, balle kuma annabi shugaban Musa sallallahu alaihi wasallama? Wannan kuma Albani da ya kawo wannan hadisin yace akhrajahu at-Tabari, yace wannan hadisin sahihi ne. Al-Imam at-Tabari ya rawaito wannan hadisin a cikin tafsirin sa, mujalladi na 28, shafi na 110. Sannan kuma ya kawo al-Imam Hakim, shi ma ya rawaito mujalladi na biyu, shafi na 496. Sannan kuma al-Imam Hakim da rawaito wannan hadisin yace sahihi ne akan sharadin Bukhari da Muslim. Al-Imam Zahabi shi ma da ya zo na abu mamaki sai ya ce wannan hadisin sahihi ne. Amma abin da zai ba ku mamaki, ciwon Ibn Taymiyyah da ta kama Imam Zahabi, idan mun je gaba Imam Zahabi zai karyata na manzon Allah, amma ya zo kan na matan Fir'auna yana ingantawa. Wanda wannan ciwo na kin annabi din, wallahi ko da yaya in ka yadda ka kamu da shi sai ya dinga bayyana a jikinka. Allah ya sauke. Idan muka tafi ruwaya na gaba, zai nuna mana ruwayan nan wanda shi ma na wanda aka rawaita daga Barra'u ibn Azib, yana cewa anna rajulan kana yaqra'u suratul kahfi, wanda daga cikin sahabban annabi, ba fa annabi ba, ba ma ita imratu fir'aun din ba, to a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma an samu wanda inuwa yana bibiyarsa, inuwa yana bibiyarsa na girgije, kuma bakin manzon Allah an zo an ga manzon Allah, annabi yace haka yake faruwa an ana karanta alqur'ani. Ba annabi sallallahu alaihi wasallam ba kawai. Me ya faru? Ruwayan an rawaito, al-Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi kamar yadda zamu karanta. Al-Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin. Afwan, wancan hadisin da muka kawo shi hadisi ne Dabarani, wanda ba shi ne wanda al-Imam Tirmidhi ya rawaita ba, wannan ne wanda al-Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin. To wannan kuma da muka kawo shine akhbarna Shuba an Abi Ishaq qal sami'tu al-Barra yaqul, yace naji Barra yana cewa inna rajulan kana yaqra'u suratul kahfi, wani a cikin sahabbai wanda ma ba a ma san shi ba yana karanta suratul kahfi wa dabbatuhu muwaffaqa, ya daura dabbansa tana nan a daure. Ma'ana shi anan dai Barra'u bai kawo waye bane. Faja'alat tanfiru, kawai sai ji dabban tana ta girgiza tana gudu. Duk da a wani ruwayan an bayyana sunan wasu daga cikin sahabbai, Allah ya taimake mu. Yace anan tara misla dubaba aw al gamama kad gashiyatu, ita wannan dabban sa da ya daure sai ta ga girgije ya zo ya lulluɓe wannan sahabin, wannan abin sai ba ta tsoro, tana ta neman ta gudu. Fa ata annabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo da gudu wajen manzon Allah. Fa zakara zalika lahu, yace ya rasulullahi, abun mamaki, jiya ina zaune ina karatu alqur'ani kawai sai naga dabba na tana ta guje guje, in daga kai sai naga girgije ne ya lulluɓe ni ta ko ta ina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa ikra ya fulan, wane ka cigaba da karanta alqur'ani, ba aljanu bane. Tilka sakina unzilat inda alqur'ani aw lil qur'an. Manzo Allah ya ce wannan nutsuwa ne aka saukarwa, ake saukarwa in ana karanta qur'ani, girgije yana zuwa sauka. In ana karanta qur'ani girgije yakan sauka dan alqur'ani, ko kuma yakan sauka idan ana karanta alqur'ani. Wannan yan uwa ku duba, ya faru ne ga wasu, ba ma annabi Muhammad ba, sahabin annabi. Kuma annabi sai ce in ana karanta qur'ani ma sakina ɗin nan takan zo kamar girgije, sai dai kai in baka ganta ba. To ashe wannan mukami na wilaya ma mutum zai iya samun yana tafiya girgije yana bin shi dan yana karatun alqur'ani. To abinda zamu je gaba shine abun mamaki, Ibn Taymiyyah al-Harrani da ya zo kan wannan matsalar, wanda shi wannan jahili a bakka da Allah din, nayi iya ƙoƙari na fahimta, sai na fahimci yaro ne da wannan cutar Ibn Taymiyyah ta mamayar mu'jizan Annabi sallama da ƙaryata su dai. Domin akwai littafin da ya ware babuka guda domin ƙaryata mu'jizozi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma bai ma karanta daidai ba, domin in ka bibiya na Ibn Taymiyyah da dan gwamma gwamma dan ya tabbatar da wani, shi kuma wannan korewa yayi gaba ɗaya ce ƙarya ne, bayan ga malaman musulunci sun tabbatar wanda suna nan daban-daban, wanda mu'jizozin da waya wanda wannan Dr. Jaki din, wato jahili a baka da Allah tsagira, ya kawo su ya karyata a cikin wannan maganganun san. Amma in Allah da zamu bi ta ɗaya bayan ɗaya daki daki. To matsalar da zai baku mamaki shine Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin littafinsa mai suna Al-Jawab as-Sahih liman baddala din al-Masih, domin wannan matsalar da kuka Dr. Jaki yayi, shi wannan jahili a baka da Allah din tsagera ya zo ne ya kawo wannan maganar Domin ya zaci cewa Ibn Taymiyyah ya isa ya faɗi da abin da ya faɗa. Shi kuma Ibn Taymiyyah ma da usulubin da ya kawo ba haka shi Dr. Jakin ya kawo ta ba. Me ya faɗa? Ibn Taymiyyah yana faɗa cikin littafin sa Al-Jawab Sahih liman baddala din al-Masih, mujalladi na 6, shafi na 340, wanda Darul Asima as-Saudiyya suka wallafa wannan littafin, madba'a na biyu, ay ɗaba'i na biyu, madba'an Darul Asima as-Saudiyya. Me suka ce? Ibn Taymiyyah yana cewa wa kadhalika ma yanquluhu kathirun min ahli al-jahl, wai da yawa abin da jahilai suke faɗi, misla ma yaj'alunahu min mu'jizatir rasul sallallahu alaihi wasallam, misalin abubuwan da wai jahilai suke cewa mu'jizar manzon Allah ne, au ghairihi, ko waninsa, wala yujadu munqulan inda ahli ilmi. Yace da yawa abubuwan da aka da an ce mu'jizar annabi ne, ya ce ƙarya ne, inji Ibn Taymiyyah. Bal yakdhibuna naqilahu, ba a samu inda ahli ilmi bi ahwalihi, ba a samun abubuwan da ake ce mu'jizan nan ne a wajen masana ilimi da halayen annabi, kuma hasali masu sanin tarihin annabi karyata masu ke, inji Ibn Taymiyyah. Yace mithla qawli kathirin min al'amma, kaman da yawa abin da ammawa suke faɗi. Menene? Innal gamama kana yadhulluhu sallallahu alaihi wasallam daiman. Wai idan an ce girgije yana inuwa manzon Allah, Ibn Taymiyyah ce wannan ammawa ne suke faɗi. Amma sai wani hikima sai ce da'iman, amma sun ce ko ina ne annabi in yana tafiya girgije yana bin sa, inji Ibn Taymiyyah. Fa hadha la yujadu shay'un min kutubil muslimin al ma'rufa, ya ce ko wani abu mai kama da girgije yana bin annabi da irin wannan ma'anar ba a samu a littafin musulmi gaba ɗaya ba wanda aka sani, babu kwata-kwata. Kun ga ya kore abin gaba ɗaya dufatan wahidatan, ya kore ya ce ƙarya ne, in ji Ibn Taymiyyah. Inda ulama'ihim, a wajen malaman musulunci ba a taɓa rawaitowa ba a ce ga girgije yana bin annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ke cewa wala naqalahu alimun min ulama'ihim, kai wani malami daga malaman musulunci ko kuma malaman ahwal na manzon Allah bai taɓa rawaito cewa girgije yana bin manzon Allah ba ta ko ta ina, bal huwa kazibun indahum, ƙarya ne wannan maganar, in ji Ibn Taymiyyah. Kaga shi ma jahili a Makka da Allah da ya zo sai ya ce wai ƙarya ne wannan maganar, yaye yaye yan bid'a ne, ƙarya ne, in ji jahili a Makka da Allah. Sai ke cewa, in ji Ibn Taymiyyah, sai ke cewa in kana kathir wa in kana kathirun minan nas yanquluhu, duk da yawan mutane suna rawaitowa su ce manzon Allah ya girgije yana masa inuwa, wa inna ma nuqila, sai ya ce duk wannan maganganun ya ce da kun ga a nan tukka da warwara, can ya ce wala yujadu manqulan inda ahli ilmi bi ahwalihi bal yakdhibuna naqilahu, sai ke cewa misla qawli kathirin min al'amma, da ya kawo sai ya sake cewa in ji Ibn Taymiyyah fa hadha la yujadu fi shay'in min kutubil muslimina, ko kaɗan daga cikin maganan girgije da Annabi sallama babu a littattafan musulmi. Bayan a nan ya kore, sai kuma ya sake yin gaba kuma sai ya tabbatar da magana, sai yake cewa wa innama nukila, amma abin da aka rawaito annal gamamata azallatu, girgije ta taɓa yin inuwa ne wa manzon Allah lamma kana sagiran, lokacin annabi na ƙarami. A nan wannan magana Ibn Taymiyyah ba haka yake ba. Mun ka hadisin al-Imam al-Bukhari, ba haka ba ne, ba annabi na kankani ba ne, don ya ce kawai abu ɗaya ne, ila shami tajiran, lokacin da manzo Allah ya tafi Sham shi da ɗan uwansa wato Sayyidina Abi Talib baffansa, wai ya ce wannan ne kawai ya tabbata an rawaita. To shin ita ma Ibn Taymiyyah ya daidaita? A'a, Ibn Taymiyyah sai yake cewa faqadima ma ammihi ila shami tajiran wa ra'ahu bahiran rahib wa ma hadha fa hadha la yuzam bi sihhati. Yace kai maganan ma a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi a Sham din girgije masa inuwa, ya ce wannan ma bai inganta ba, ba wani magana ne da yake nuna ingancin sa. Wannan ku duba wannan maganan fa, Ibn Taymiyyah ne fa yake faɗin wannan maganan. A farkon maganarsa ya ce kwata-kwata jahilai ne suke rawaito cewa girgije yana yi manzon Allah inuwa koyaushe. Sannan ya ƙara gaba ya ce ba a samu ko da ma ɗan kaɗan ne a ce an girgije ya yi wa manzon Allah inuwa ba a littafi, in dai littafin musulunci ne. Ya ce kai malamai ƙaryatawa suke yi, kai wanda suka san halin annabi ba su taɓa rawaitowa ba. Sai ya sake kuma murɗa magana, sai ce sai dai ana rawaitan cewa girgijen kuma na yi wa manzon Allah inuwa amma lokacin na yaro ne. Sannan kuma sai ce wannan maganan ma da aka rawaito din shi ma ba ingantaccen magana ba ne, ma'ana dai tufka da warwara ne da kongoba baya da kuma ra'iha na inkarin mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan ne jahili a Makka da Allah ya je ɗauko wannan maganar, sai yake ba da fatawa ma ƴan uwansa Da kuma wa'inda ba su gane gaskiya ba sako yake kai musu a yanzu. To amma abin da za ku fahimta a nan shine Ibn Taymiyyah ya nuna a jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu'jiza ta girgije, wai wannan yana daga cikin guluwi, na daga cikin jahilci. Amma kuma abin da za ku mamaki, zai kuma koma yana jingina ma wani kuma daga cikin sahabban Annabi Muhammadu, wanda Amru ibn Uqba ɗin nan Ibn Taymiyyah kuma zai dinga rawaitowa. Abun mamaki, yayi inkarin na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wacce kuma zai dinga zuwa ya je ya rawaito. Mu duba Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, mujalladi na 11, shafi na 281, ya buɗe babi mai suna babu karamatin hasalat lis sahabati wat tabi'ina was salihin, babi na karamomi wanda ta faru wa sahabbai da tabi'ai da wasu daga cikin manyan bayan Allah. Abinda Ibn Taymiyyah yake cewa, wa kana Uqbatu ibn Uqbatu wa kana Amr ibn Uqba ibn Farqad, wai akwai wani sahabi da ake ce mishi Amr ibn Uqba ibn Farqad. Me Ibn Taymiyyah ce? Yusalli yawman fi shiddatil harri, ya tashi ya ce Allahu akbar, zai salla a tsananin zafin rana. Fa adallatuhu gamamatun, sai kawai girgije ta zo ta lulluɓe shi gabaki ɗaya, in ji Ibn Taymiyyah. Ka kare ta manzo Allah, ka ce ƙarya ne, ka ce jahilai ne za su faɗa wa annabi. Kai anan Ibn Taymiyyah kai jahili ne ka gaya ma wannan sahabi? To wannan maganganun da ake yi, wato abubuwa ne wanda za ku kai shi mutum ƙato amma bai san shi ƙato bane, gundume bai san shi gundume bane. Yanzu ya kamata dan Allah, kamar Ibn Taymiyyah da ake ganin sa malami ne, ya ƙaryata cewa mu'jizan nan gashi kuma na Bukhari, wanda kuma idan kai magana ta maka a alamun nas bil Qur'ani ko kuma alamun nas bil kitabi was sunna, amma kuma gashi bai iya tuna hararo hadisin a cikin Bukhari ba, bai hararo ta a Muslim ba, muttafaqun ala sihhatiha. Ga al-Imam Ibn Khuzaimah ya tabbatar, ga Imam Hakim, Imam al-Baihaqi, al-Bazzar, ga sunan Ibn Asakir, duk sun ka kawo ruwayoyin nan, amma Ibn Taymiyyah bai iya kawo ba saboda yana so ya kai kushe da hari ga wannan mu'jizar ta Annabi Muhammad, wanda la ya laitahu da ya san cewa wannan mu'jizar ma mu a wajen mu girgijen ne ya ɗaukaka da Annabi, ba wai Annabi ne ya ɗaukaka dan girgije ya mai inuwa. Amma abu da na gaba da mu je gaba shine Ibn Taymiyyah bayan ya kawo yace Amr ibn Uqba ibn Farqad yana sallah a cikin zafin rana, sai ga girgije ya zo ya lulluɓe shi a masa inuwa. Wannan a faɗe ta a matsayin karaman sahabi ne, amma kuma kar a yadda a faɗe ta a matsayin mu'jizar manzon Allah. Kar a faɗe ta a matsayin mu'jizar manzon Allah, amma a faɗe ta a matsayin karaman sahabi, in ji Ibn Taymiyyah. To wai mu dan baki Ibn Taymiyyah sai ke cewa wa kana subu yahmihi wa huwa yar'ari ka aba ashabi. Yace kai wannan Amru ibn Uqba ibn Farqad ɗin idan ya tsaya yana kiwo, yace dabbobi ne, ya fito yana kiwo fa, yana kiwon su shanu su rago. Ibn Taymiyyah yace kuraye ne da damisa da zaki suke zuwa su lulluɓe wannan sahabin suna taya shi kiwo. Amma in ka faɗa ka akan manzon Allah, Ibn Taymiyyah ya ce maka ina hujja? To wannan jahili a baka da Allah barka ji maganganun da Ibn Taymiyyah ya zo ya kawo, sai ya ƙara faɗinta a cikin Al-Furqan, littafin sa mujallali na farko, shafi na 165, inji Ibn Taymiyyah. Ya sake cewa, ya sake kawo wannan kissa na Amru ibn Uqba ibn Farqad, ya sake tabbatarwa ya ce shi girgije ne yana bin sa. Amma yadda zamu gane cewa kiyayyen nan ta annabi da inkarin mu'jizan annabi ta shafi sayyidina Aliyu, to Ibn Taymiyyah da ya zo wani babi Fadl Abi Bakr as-Siddiq, mujalladi na 13, shafi na 1241, sai Ibn Taymiyyah yake cewa wa min ar-rawafid man yaz'umu anna Aliyan fi as-sahabi fa idza azallathu sahabatun qalu assalamu alayka ya Abul Hasan. Wannan maganar ne jahili a bakkan Allah ya je ɗauko shi kuma sai canza. Wai daga cikin khawarijawa, rawafid kai yan Shi'a suna guluwi su ce sayyidina Ali yana cikin girgije. Idan suka girgije ya musu inuwa, sai su ce to wannan girgijen Imam Ali ne ya zo da kansa, sai su ce assalamu alayka ya Abul Hasan. To amma ala ayi halin kawai dai babu alakar wannan maganan da wancan maganan, kawai ƙoƙari ne na sai an ɗauko an ruguje mukamin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To anan idan dan gaya mana gaskiya shine wannan matsalar tana da faɗin gaske. Albani ya biyo Ibn Taymiyyah da Imam Zahabi ya musu zabga da bulala, wanda ya zo ya bi su akan matsalar nan na a ce wannan mu'jizar manzan Allah bata tabbata ba. Albani ya ce wannan maganan ba haka yake ba, mu'jizar nan ta tabbata. Domin da Ibn Taymiyyah ya gama wannan maganganun, al-Imam Zahabi da ya zo ya kawo hadisin da muka kawo a baya, hadisin nan na wato Bahirar Rahib, sai al-Imam Zahabi sai ya ce hadisun Wannan hadisin da'ifi ne, wa ba'dahu batil. Heta wannan shashin ma hadisin ma ƙarya ne. Shi al-Imam Zahabi, wanda shi ma Zahabi wannan makarantar Ibn Taymiyyah ne ta shafe shi har ya kai ga yake ƙaryatawa. Shi kuma jahili a bakka da Allah mai alfahari da tunƙaho ɗan tasha sai yake cewa a ai wannan ƙarya ne. To wannan ƙaryar da kake faɗi, da Allah yan uwa ku fahimce ni, ba ni ne farkon wanda na biyo wannan matsalar na tabbatar da abin da ke kan gaskiya ba. Albani, Nasiruddin Albani, wanda ba shi da malami, wanda kuma an san shi da cewa yana iya ƙoƙarin duk abin da ya tabbata na nuna gwargwaron darajar ma'aiki sallama, shi ma na rushewa. Amma anan sai da ya ga kai, ya ce wannan rashin mutuncin ya yi yawa. Zahabi, abin da kai anan bai kamata ba. Ibn Taymiyya ne kawai ya bi, domin Zahabi ya kamata ilimin Zahabi da sanin sa na hadisi da kibrar da yake da shi, ya kamata a ce Zahabi ya gane Ibn Taymiyya kawai kwaba yayi.